Tarihi ya rubuta wani sabon shafi a masarautar Zazzau, inda masarautar ta cika ta kuma tumbatsa bisa naɗin Architect Muhammad Namadi Sambo GCFR a matsayin sabon Sardaunan Zazzau na biyu. Mutane da dama ne suka cika fadar Zazzau don shaida wannan ƙasaitaccen bikin naɗi mai ɗimbin tarihi, abin da ya kama daga kan manya-manyan 'yan siyasa, manyan jami'an tsaron ƙasa, har ma da sabbi da tsofaffin gwamnoni da kuma tsohon Firaministan Jamhuriyar Nijar da shauran manya-manyan baƙi daga ciki da wajen ƙasar ta Najeriya. An yi wa Muhammad Namadi Sambo, wanda ya taɓa zama gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, naɗin wannan babban sarauta ne a gaban taron manyan mutane a fadar Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. Ganin shekaru kusan 11 kenan da ba da sarauta, amma sai yanzu Allah ya yi naɗin, kamar yadda sarkin ya bayyana. Ga kuma farin jinin sarautar Sardauna, wataƙila hakan na da nasaba da yawan jama'a fiye da yadda aka saba yayin naɗi a fadar. Jim kaɗan da naɗin ne sabon Sardaunan ya kai wa sarki gaisuwa, ya kuma fito ya hau ingarmar doki kamar yadda al'ada ta tanada don gaisawa da ɗumbin jama'ar da suka fito domin taya shi murna. Akasari dai masarautu a arewacin Najeriya kan bayar da sarautar Sardauna ne ga manyan waɗanda suka yi wa ƙasa hidima ta hanyar muƙamin siyasa don su yi koyi da halin Sardauna gamji ɗan ƙwarai Ahmadu Bello, abin da ya sa sarautar ke da matuƙar farin jini da mahimmanci da kuma karɓuwa ga al'umma. Gyara kimtsi da kyau.
RFI.